Bankaɗo bidiyon Momee Gombe da Fati Washa a gidan gala ya tada ƙura. Alfa ta zazzaga wa Sadiya Haruna ashir masu zafi. Labari da ɗumi-ɗumi, ana ta cece kuce bayan wani bidiyo da ya ɓulla inda aka ga Momee Gombe, Fati Washa, kai har ma da Rahama Sadau da Sadiq Sani Sadiq suna yin rawa a gidan gala, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. Lalle wasu na ganin cewa fa duk wanda ka gan shi a Kannywood to ka bar shi, ba ɗan arziki ba ne, sannan kuma ɗan iya ne, kamar yadda bidiyon ya bayyana. To sai dai wasu na ganin cewa fa irin waɗannan abubuwa normal ne, gani da dama masana'antar ba an gina ta don yin wa'azi ba ne, domin nishaɗi ne. So saboda haka sun je ba wa fans ɗinsu nishaɗi, wanda hakan ya kamata mutane su fahimta. Wannan dai bidiyo tsohon bidiyo ne, don daga ganin Momee Gombe za ku ganta a ƙwanjame, ganin yadda ta yi katutu a cikin matsanancin matsala kafin ta sanu ta fara samun kuɗi. Da Fati Washan dai ita ce mai ɗan dama-dama, su Sadau da Sadiq Sani Sadiq ma duk a joɓe. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Momi daga Plateau Jos kenan, da Allah dan daga musu hannu. Wannan ko takara ta fito a goma he na yi magudi ta ci. Wallahi na yi magudi ta ci. Ah.
Amma gaskiya abin da zan gaya muku, na ji daɗin zuwan ku ba don komai saboda ku masoyan ku ne mu, idan babu babu.
Ba ki faɗa musu matsayina ba tun da ki faɗa musu yadda nake da ke.
Kakana ne.
Shege ni haihuwa ya bar rana na sun tula karas. Na taɓa ba matsire kuɗi ta kai mata ta cinye, ka san barauniya ce. A
To masoyan mu, suna na Momee Gombe.
Momee Gombe shat Gombe wani babbar ba kwanta ko ba tashi da ko me nake nan.
Jama'a, assalamu alaikum, ina wunin ku, ina gajiya.
Ba sai an biya ko sisi ba, kina burge ni. To, na farko tambayar da zan maki, ina so ki gaya wa masoya da Allah ya aka yi kika samu lakanin Washa.
To, kai amma kaman sai ka biya kafin faɗa ai, saboda tsada yake da shi.
Tsada yake da shi? Nawa kike so a biya?
Kuɗi ya yi kaɗan.
Ya yi kaɗan? 30,000 fa?
Ya yi.
Ya yi?
Kawo.
To, Baba Aminu, a biya 30,000, yarinyar nan ta faɗi sunanta. Eh, karɓo.
To, gaskiya dai an san sunan nan da tsada, kuma wallahi wani abu ne kawai yawan murmushi na yasa ake cewa.
Yasa ake mai aka sa maki Washa wa uban nan kai. Kuma kina burge ni ga murmushi ɗaya haƙuri ba ti Washa. Yanzu kuma yarinya ce karama mai ƙananan shekaru.
Kai, wa ga maka?
To, shekarar ki nawa?
A babu wannan magana.
A'a.
Girma na
To, ai na gaya maki yarinya ce ke mai ƙananan shekaru. Ha? Tunda dole haka na san ba za ki wuce irin 22 da uku ɗin nan ba.
Haba.
Kin fa haka?
Haba, sai ka ce wata ƙarama yarinya.
Kin kai 25? Eh? Abba, ga kuɗin Fati Washa. Bara uban nan kai. Billahi da isha za ku wadakanta yau ba ku sha ba gun masoyan ku Allah kuwa. Fati Washa ma 30,000 ta faɗi wasu sunanta na Washa. Eh, Fati, eh, ya gaskiya kin ga duk da haka yarinya ce ke mai ɗan ƙananan shekaru kuma 'yar matashiya mai ɗan tahe mai ɗan kuma tasowa.
Idan kuma na cika cika 30 ɗin fa?
Ha?
Idan na cika cika 30 fa?
A 30 ɗin ma yarinya ce ke.
A to ni gaskiya yarintar nake son ya fita daga bakin.
Yarintar ke so ya fita?
Eh.
Daga bakina?
Eh. Kaɗan ce
Ko da kin kai 30 ɗin ma yarinya ce ke.
A gaskiya ni ba yarinya ba ce, wallahi na girma.
Dole ni ma da gaya maki yarinya. Kina 30, kin ga ɗan 40 dole. Yarinya. A'a, 30 ne, 40 ne dan uwarka. Eh, ban kai 70 ba. Eh, 40 ne. Eh. A Fati Washa. Kai. Da Allah a mazan nan wa kike so ki ɗan waƙa da shi, waye ɗan burge ki a wannan ƴan mazan?
Kowanne ka ɗauko ni ya burge ni.
A'a, ke nake so ki zaɓo. Da Allah ki zaɓo, ki haƙuri. A'a, da Allah ki haƙuri ki zaɓo, dan Allah ki taimaka.
To, kowanne ko ga ya dace in yi.
A ki haƙuri, akwai abin da zai ke nake
A ku za ku zaɓan mu a nan wajen.
Isha kuka zaɓo mata? Ya mana. Eh, ku yi haƙuri zan tantance mu gani. Eh, ai ga ale la ilaha illallah ce alai Muhammadu dan dolo. Eh,
Dan ɗan iska baya da kama.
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 Wallahi ɗan iska bai.
Eh, kuma ga shi kai dan da akwai wani uba ga wafa dan haji ina mata magana bata gane da ba, kawai sai na banta saboda uzuri ya yawa, shi yasa da ba kira sai wannan ranar da gaya mata.
Dan tsayan bashi ansa. Ai ni matsala na abin da yasa ka gana dan daga ma Dubai kafa saboda yan Najeriya masu zuwa can. Ka san duk fili na ne ake haya, har yanzu ba bani kuɗin hayan shekara
A Dubai din. Kama kar ka manta, ni a Dubai fa hotel ɗin nan da Atiku yake zama na ruwan nan. Na kama shi shekara ɗaya, shi ma sai ya ƙara farma a gurina.
Shi yasa ka na ce.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Alfa ta zazzaga wa Sadiya Haruna ashir masu zafi. Rikicin Alfa Charles Borno da Sadiya Haruna dai yarin caɓe, ganin yadda wasu matsalolin ke ta faruwa a halin yanzu. Sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda TikTok ɗin ta ɗauki ɗumi gaba ɗaya. To ma sauraro, ku dai gane wa idon ku faifan bidiyon, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hajiya Tsigai fa ta ce ɗaukar amarya aka je aka yi wa kafirar Kaduna. Now, trouble dey sleep. Yanga wan wake am. In kuna abin ku sai kin ɗauko abin da ya danganta da ni kin saka. Kin manta, the last time I check, har yanzu ni da ke muna kotu, case mu yana kotu. The last time I check, ni ne nake kashe kuɗi hanya kullum ina zuwa Kano case. The last time I check, akwai voice note ɗinki da ya fito kike cewa ai ko kin banni da yawo zirga-zirgar zuwa Kano da dawowa ma kin gama da ni. And another, the last time I check, akwai bidiyon da ya yawo, ko idona ne ke ciwo ko kunne na ne. Allah shi wa Alpha Charles Borno albarka. Allah shi wa Alpha Charles Borno albarka. Kai, you own my heart. Yanzu kuma abin da bai shafi kafirar Kaduna ba, ana kiran sunan kafirar Kaduna for what? Madam, you better respect yourself o. You better respect me and you know say I no dey fear you. Everybody around us know say me Alpha, I no dey fear you. Ko kin manta cewa gagarar ki dai a social media lokacin kika rasa yadda zaki da ni, na gagare ki, babu wanda ya babi ya miki azaban da na miki a social media. Ke kika fara, ke kika nemi tsokana na, ke kika fara all these things. You were the one that started. I retaliate. Case ina da ke har yanzu yana kotu har gobe. Kuma still yanda kika ce eh ko kin bani da wahalan zuwa Kano ina dawowa ma, wannan kin gama da ni, and I'm still doing it. I'm spending money and I'm still spending that money, but I don't understand why abin da bai shafe ni ya shafe ni ba, you go dey carry something karuwa, kafirar Kaduna, kafirar Kaduna. Madam, kin manta cewa gagarar ki ne a social media ne? Kin manta inda na gasa miki aya a hannu? Kin manta ne? Ai gagarar ki ne kika kasa fadar, sai kika kai ƙara na gaba. Kuma a ƙara na da kika kai gaba din, na fi ki gaskiya. Ko shedan ya san na fi ki gaskiya. Still kika zo social media kina Allah shiwa Alpha Charles Borno albarka, Allah shiwa. You are making the thing look like ni da ke mun settle ne ko wani abu. I na gani, I just decide to overlook. Ko kina so ki kauda hankalin mutane ne daga maganan case ɗinmu yana kotu? Magana jama'a, maganan case ɗinmu yana kotu. In the next 2 weeks ma ina muna da zama da a kotu. Then why are you trying to bring abin da bai shafe ni ba? You better see, you know say I no dey fear you. You get, you better respect yourself, because I believe now had it been you know say you fit, ai kin fara abin da baki ba za ki gama ba ne. Kin fara, kin saba dama ki dinga yin fada da mutane. Idan kika yi, ki zagaya ki ce a sharrin shedan ne, ki dinga kuka, kina manipulating din mutane su dawo jikinki. And I'm not that kind of person. Duk abubuwan da kika mun, na tabbata idan kin samu hanya kashe ni ma za ki iya yi. Sai me ya faru? You are pushing me, like you are pushing me. You are just trying to push me. I understand that. That's why I've been avoiding many things. But girl, stay on your lane, no.
And stay on your lane. Stay on your lane. Okay. Wato dan kina ga ke ne kike da kara, ke kika kai kara. Daga na yi abu, you can use it against me. That's why you are pushing me. You are always trying to push me. What doesn't concern me doesn't concern me. Su a social media za su biyar mun witness. Na fita sabga ki, ba abin da ya shafe ni da ke. Babu shi. Then where is Kafra Kaduna coming from? An zo an yi mata ɗauka amarya. Amma madam, you remember da aka zo ɗauka na, I was the one that drive my car to the station. I did that. Kin manta ne? Kuma aikin yi ne don ki tozarta ni. Kin yi ne don ki tozarta ni. Upon everything, video yi, hotuna and many other things da kika min a kotu kika sa a social media. This girl, har bidiyon gidana kin yi, kin saka a social media. Wannan bidiyon da kika yi, do you know matsalan da ya ja mu? Compound ba ni kaɗai ba ne, you know it. You came. But you decide to be heartless and wicked. Ki sa rayuwar mutane at risk because you are very senseless. I don't want to fight you because of case ɗin da ke na can. Do you get? Stop pushing me hard. Ki daina. Ki daina. Ki abin da ke gabanki. Ke kin sani notin kai na yafi naki kuncewa. Yeah, you know me now. Are they supposed to tell you? Ai kin sani notin kai na yafi naki kuncewa. Duk wanda ya san da kuma ya san ni ba makaryaciya ba ne, ni ba manipulator ba ne. Do you get? And I'm not that rude and disrespectful. I'm not. Ba na kyashin samun mutane. Ba na kyashin wani dan uwana ya fi ni wani abin. Ba na ƙarya. Ki daina pushing in. I just don't want it. Ki daina. You have been doing a lot. You have been doing a lot. Only for me to wake up and see Kafirar Kaduna. Everybody know who you are reacting to. Go to that comment section and see. Ba sabga ki nake ba. Ba rayuwa ki kike nake rayuwa na. Ai ni ma magani na Allah ya ƙara ban da hankali ni kaina. Yadda ka san ƙwaƙwalwa na ba ta aiki. No be me, ba ni ne still na bakin shigo jikina din ba. Na mi. Ko me ya faru ni ne na jawo kaina. But I'm not scared of you. You better respect yourself. You better do respect yourself. Bana.